Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da rana. Ina mana fata alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Amin ya hayyu ya qayyum. A gurguje, kun sani bana voice da rana gaskiya, but amman saboda wasu su tsira. Wannan voice ɗin gargaɗi ne. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Abin da nake so na fitar ma da mutane shine scammers sun fito da hanya akan Telegram na mining airdrop na Pi. In ka shiga gurin, za a tambaye ka kai amfani da passphrase ɗinka, to wa iyaka iya da kanka. Ba wani maluki da zai taimake ka ko ya cece ka duk lokacin da wani bawa ya ga passphrase ɗinka. Yana da kyau ku kiyaye, 'yan uwa. Wannan abin Pi ya riga ya zo, ba ma Pi ba, dukkan waɗannan abin da aka zo za a yi mining ɗin shi, za ka ga ana creating hanyoyi da za a yi scamming ɗin jama'a. Kuma har yanzu ina mamakin mutane, ba ku ƙoshi da mining ba ko? To za ku ƙoshi da wahalan wasu daga ciki. Wallahi ku kiyaye, wallahi wallahi billahi ku kiyaye. Duk abin da zai ɗauke ka kai losing Pi, Sidra, ko da sauran wasu legit altcoins ɗinka da kake da shi, wallahi ka kiyaye. Wallahi. Mutane suna bani mamaki matuƙar gaske. Daga lokacin da ka ga abu baka bincika ba, za ka ɗauka kai ta yawo da shi a gidajen bayin Allah. Wannan wani irin rayuwa ne? Akwai abin da in ka kalla, in kana bibiyan Pi Network, kana bibiyan Sidra, kana bibiyan su, ko ka san wannan ƙarya ne, amma mutum idon shi zai rufe. Abin da kawai yake kallo ya nema referrals. Ka je ka cutar da bayin Allah da basu ji ba basu gani ba. Wannan abin da yake yawo na airdrop na Pi na Telegram, ta ina ma hankalinka zai ɗauki cewa wai Pi suna airdrop a Telegram? Ta ina? Har yanzu ana ta kokawa mutanenmu ma su fahimci abin, mutane suna yin kudu. Yanzu kuma an fito da wani airdrop na Pi. Haba my brother. Airdrop, airdrop, ba exchange ba, ba komai ba, na Pi. So in ka ga wannan abin, don Allah duk gidan da kuka an sa shi, ku goge shi ma, ku cire mutumin da ya tura muku. Bai da wani amfani a gidan, saboda bai san ma abin da yake yi ma jama'a ba. Zai revealing ɗinka in the sense that maybe ka yi mining Pi Network ɗinka tsawon shekara 5, ya zo ya sa account ɗin ba naka ba ne. Daga lokacin da mutum yake da passphrase ɗinka, ya ƙwace maka wallet. Bayan da za ka yi. Menene mafitarka yanzu? Kada ka yi. Duk wani abu da ya revealing na Pi Network wanda kaga ya ɗauko wani external body ba internal body ba, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Akwai ɓacin rai mana. Bayan da za a ce an ga abu sahihi ka kalla, ka ɗauki kanka ka koma cikin gefe. Da na yi tunani zan haɗa da voice ɗina na anjima mai taken da walaki na cikin rikicin kuɗi. Amma sai na ga kawai zai daɗe, maybe wasu za su faɗa victim. Ban ankara ba sai wani ya kira ni, amma yake ce mun bai KYC ba ne. Ba kai KYC ba kamar ya? Yanzu za ka iya generating another wallet, kai forbidding wancan wallet ne. Yanzu da ya yi KYC ya shiga, me yake expecting? Ba abin da wani mentor zai iya ma. Adamu Jaja ba zai iya maka komai ba. In aka ɗauke maka Pi, ka je ka sa passphrase ɗinka, Dr. Sani ba zai iya maka komai ba, Abubakar Sadiq ba zai iya maka komai ba, Ɗan Gaya ba zai iya ba, Ubaidillah ba zai iya ba. Talba Sarkin Yaƙi ba zai iya taimakon ka wai Pi ɗinka ya dawo ba. Ba wani wanda zai iya maka wannan taimakon duk lokacin da wani yake da passphrase ɗinka ya kwashe maka Pi. Sai dai shari'a, in ma ka san wanda ya ma kenan. Kuma waɗannan scammers ɗin, they are anonymous, they are mysterious, you never knew them. Ba za ka taɓa sanin su ba because they build senses on sense. Suna gina hankali akan hankali ne. So the only thing for you to prevent yourself from all this scammer and who is a scammer, waye, kawai ya kasance ba ka da kwaɗayi, ba ka da gaggawa. So sai ka kiyaye kanka da faɗawa irin cikin wannan komar. Wallahi da na gani abin ya ɗaya yana mutane suna ta kira na, suna ta tambaya na. Ni abin mamaki ya bani. Har yanzu ban ma fahimci Pi Network ba kenan. Har in kai yanzu a goge ba daɗewa a bauta 'yanci mana, 'yan uwa Sidarians pioneers masu albarka. Daɗewa a bauta 'yanci, daɗewan da muka yi a Pi, ya kamata muna da 'yanci dukkan wani wanda zai yunƙuro mu gane me ma'anarsa. In baka fahimci haka ba, to yaushe za ka fahimta? Pi fa ba shekaran shi ɗaya ba, ba shekaran shi biyu ba fa. Yana shafe maka shekara 5 ya zai ji maka na shida. Amma har yanzu baka fahimci Pi ba, za a iya zuwa a scamming ɗinka, a yaudare ka da wani abu na Pi. Wai a gaya maka ga inda ake samun Pi da yawa. Waye ya gaya maka haka? Duk duniya ba inda za ka samu Pi kamar yadda ka samu a baya, babu wallahi, babu.
Halving ɗin shi da aka yi, ƙwara 2,000 yanzu da kake da shi a wallet ɗinka. In ka ce za ka fara mining a yau ka tara ƙwara 2,000, shekara 40 za ka yi baka tara ba. Shekara 40, ka je ka buga lissafi based on formula na calculation, mining rate da sauransu, hour per rate and other cycles bonuses. Nawa za ka samu? In suka yi halving ɗin shi ma ba zai kai ba ma. Kuma duk wata halving ɗin shi suke yi. Za a yi halving ɗin ma da ba a taɓa yi ba fa yana tafiya mainnet. So yan uwa, me muke ci na baka na zuba? Saurin me muke? Ina za ka je ka samu Pi mai yawa? Where? Ka gaya mu. Pi Network utility na app ne na Pi Networks da aka yi driving, aka gina a kai. Amma da na ga wallet da sauransu, create another wallet, waye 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 waye, sai dai in shiga kawai in yawo in fita. Ba zan ban ma yadda ba ma. Nasu ne fa. A'a, ban ma yadda ba ma wai in yi relating din wallet ɗina da wannan, ban ma yadda ba. Kuma ban yi KYC ba duk da haka, a'a, saboda kiyayewa. In kana so ka more ma scammers, kawai ban sani ba. In kana so ka more ma scammers, ban iya. In kana so ka more ma scammers, ba na yi. Kat ƙarshe ba na yi. Na yi voice mai taken waye ɗan damfara, waye scammers, ta ina za ka iya beating ɗin shi? Shi yana da intelligence na 99.9%. 1% ɗin ne a cikin 100 kake da shi. Ka san me zai cece ka? Ba zan yi ba. Saboda zai shiga cikin ƙwaƙwalwarka ne ya amfani da ita. Me ka fi so? Kai mayan kuɗi ne, kai mayan Pi Network ne, kai mayan ku ne, kai mayan kaza ne, sai ya ƙirƙirar maka wani abu wanda zai yi revealing ɗinka to wannan abin ka je ka ɓata lokacinka. Zai tara ka at the long range a age of the time, kawai sai yi beating brain ɗinka, ka ji mutum yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban sani ba na shiga. Kuma ka sani ka shiga. Saboda kana tunanin cewa za ka samu abin da ya fi samu. Duk lokacin da ka ƙi yarda, kamar voice ɗin da na yi jiya ne mai taken garwashi. Duk lokacin da ka ƙi yarda ka gode da ni'imar da Allah ya maka, wallahi sai ka gode ma azabarsa. Wallahi sai ka gode. Kuma bayan da za a yi a ce wai za ka yi da ka sani, waye za ka ma da ka sani? Da na sani, da na sani, da na sani. Menene ribar ka? Abin akwai ɓacin rai. Kuma wai za ka ga yana yawo a gidaje. Za ka ga wani ma har yana tura ma abokanan shi. Wai gashi inda ake samun Pi da yawa. Ka ji fa, ga links nan yanzu da aka yi na Ajayi nan, apps ɗin nan da suka fitar. Wasu sun ɗauko links ɗin daga Twitter sun sa. Yanzu wani bawan Allah ya kira ni daga hayi yana gaya min shi ma an kwashe mai kuɗin shi da ICE ɗin shi. Kuma through wannan link ɗin na Twitter. Don girman Allah, wannan wani irin kawai ya kamata fa mutane mu san me muke yi. Bayan da za a yi ɗan adam ya zama kadara mu ce za mu zauna lafiya. Bayan da za a yi kawai a ce ba mu da wani buri a rayuwa kawai sai dai ni in samu referrals. A wannan neman referrals ɗin da sauri da mutane suka gane cewa referrals suna ta a haka ake ɗibo karmami, kamar birgi ne in ka watsa a kogi. Za ka ɗauko kifi, za ka ɗauko ƙaguwa, za ka ɗauko karmami, za ka ɗauko duwatsu, za ka ɗauko kwaɗo. Me kake cirewa? Kifin? Sauran sai ka mai da su ruwa ka musu adalci, wasu ka bar su a kan tudu. To haka duk lokacin da ka ga wai mining kana yi, ka watso ma mutane birgi ne. Duk wanda aka kama fa kai ne sila. Duk wanda aka kama wallahi kai ne sila. Menene irin wannan rufin wannan abubuwan wanda ya kamata mu yi ma kanmu faɗa? Ya kamata mu fahimci menene space ɗin nan. Ya kamata a ce tun lokacin da aka ƙirƙiri blockchain a duniya, scammers da hackers suka zauna suke neman ilimin wa za su ɗiba. Su ba za su yi ba, sai dai kawai su yi amfani da kwakwalwansu. In kana tunani kwamfuta ne, sun yi tunani yadda za su yi beating ɗinta. In kana tunani sun ƙera maka kwamfuta, sai suka yi mata virus saboda samu kuɗi da kai, sai suka yi antivirus. In kana tunanin kana mining ko kana other abubuwa, sai suka creating hackers utility wanda ya kasance su hacking ilimin su ne. A bankin ka ne, kwamfutar ka ce, whatsoever da kake tunani ka iya kawai za su yi. Amma me? Sai ka je jikinsu. In ka kare kanka ka tsaya kawai, baka wuce boundary ɗinka, ba wanda zai iya shigo maka. Ya kamata mu kiyaye don girman Allah. Wannan abin na Pi Network da waga yana yawo a Telegram, scammers, scammers ne, scammers ne, yan uwa Sidarians. Don't go into it. Ka goge. Ko mutum ne ya turo maka ya ce ka yi, kai blocking ɗin shi. You didn't even know what he is doing. Bai san ma abin da yake yi ba kenan. Allah ya datar da mu.